State, Dauda Lawal. Please put your hands together for our popular governor. Thank you very much, Your Excellency. You are welcome to this important occasion. National anthem. Please can we rise for the national anthem? Please, can you please?
Born in January 1966 to the family of Haji Garba Maigoro and Hajia Fatima, popularly known as or referred to as Matar Malam, in Gusau, Zamfara State. Like any other child, he started his Quranic education before being enlisted into primary school. He was thereafter enrolled into Islamia Nizamia Primary School for his first school leaving certificate, and thereafter he proceeded to Government Secondary School, Bungudu, where he obtained his WASC GCE certificate in 1984. Without any delay, he gained admission into Usman Danfodiyo University, Sokoto, where he obtained a Bachelor of Arts in Education in the year 1989. As it is with every young graduate, he did his National Youth Service Corps in the then Bendel State, which is now known as Edo State. Thereafter, he secured a teaching appointment with the then Sokoto State Ministry of Education, where he was posted to Gideon Memorial College as a school teacher. His quest for a uniform job did not allow him to continue, and he continued to pursue, and thereafter he was successfully enlisted into the Nigerian Police at the Nigerian Police Academy. Musa Garba holds a master's degree in criminology and forensic psychology from the Nigerian Defense Academy, NDA Kaduna, in 2020-2021. He also holds a master's in philosophy in leadership and strategic study of the same Nigerian Defense Academy, and currently a PhD student in leadership and strategic studies of the Nigerian Defense Academy. He holds a diploma in law of the Kaduna Polytechnic. He also has a postgraduate diploma in public administration of the Usman Danfodiyo University, Sokoto, and he holds an advanced diploma in strategic study and infrastructure protection from the University of Lagos. He holds a executive diploma in private detective tradecraft of the Elizabeth University, Ilara, Monkey, Ondo State. On his graduation, while as a police officer, his first point of call was the then Plateau State, where he was posted to Shendam as divisional traffic officer. From there, he began to grow through the ranks to become a commandant. He was a DPO in Sokoto, Katsina, Abuja, and Sokoto, Katsina, Abuja, Kaduna, and Abuja. He was also mobile commandant of Yobe State. From there, on getting promotion to Assistant Commissioner of Police, he was posted to Kebbi State as AC Operations. Thereafter, he also served as area commandant in Bori, Rivers State, Port Harcourt. From there, he Served at the force headquarters as the DC, and thereafter he became the commandant of the Nigerian Training School, Ikeja, Lagos, from there he was promoted to the enviable post of Commissioner of Police and deployed to Kaduna State as the 41st Commissioner of Police. Distinguished guests and ladies, distinguished guests, it is my honor and privilege to present to you CP Musa Garba and the Super Cop. Thank you very much.
نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, mai girma kwamishinan 'yan sanda ɗan Zamfara wanda ke kwamishina a jihar Kaduna wato CP Musa Yusuf Gusau, mai girma speaker jihar Zamfara, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Abubakar Muhammad na Kwada Gusau, dukkan mayan baki da tebur da mayan baki maza da mata da Allah suka halarto, mai girma ainihin wato abin mai girma wato sarkin kudin Gusau, sarkin Roman Gusau, wanda kuma sun yana wakiltar mai martaba Sarkin Katsina. Ina ma kowa sallama musulunci har zuwa 'yan jarida da jami'an tsaro baki ɗai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowane mahalli akwai abin da ya kamata a faɗa gare shi. Ana yin hudubobi a juma'a cikin juma'a 55 a cikin shekara, amma ana buƙatar liman kowane sati ya dibi me ke faruwa wannan satin, me ya kamata ya mutane tambihi a wannan satin. Don haka akwai buƙatar yin juma'a kala 55 a cikin shekara, don kowane sati akwai abin da zuwa shi. Haka kuma da kulle makanin maƙal, kowane mahalli akwai abin da ya kamata a faɗa. Mun haɗu nan ne yan uwa da abokan arziki a taya kawo nan mu murna bisa ga wani nauyi da Allah ya ɗora mana, ɗan ɗanmu, yayanmu, babanmu, abokinmu, ƙaninmu, kuma malaminmu, shine wannan kwamishinan 'yan sanda da Allah ba wannan matsayi, ya hauro tun daga ƙasa har ya kai wannan matsayi. To taya murnar tamu ce, shi kan aiki an ka ɗora mai. Ran za mu taya shi murna ran da ya ƙare ya rita a matsayin aiki, Allah ya tabbata mana haka nan. A ‘yan uwa ku sani, kowane mutum a duniya zai tashi ne ta hannun wasu mutane. Da za a yi mutum a yanke mai cibi a bashi nan wurin, cikin awoyi zai mutu. Amma da yake yana buƙatar tallafi daga mutane, sai an yi mai wanka, a bashi nono, a yi mai sutura, tun yana nan a bashi, tun yana koyon zama har ya iya tafiya, har ya miƙe zan mutum. To kowane aiki kuma mutum ya shiga ya sani kafin ya kai duk matsayin da ya samu akwai wanda riƙe hannu ne har ya kai wannan matsayi. Don haka duk an ka taru irin wannan muhalli, muna tunatar da ƴan uwanmu da Allah ba matsayi a fitar da firar gama, su tuna na baya gare su, su tuna na ƙasa gare su, kayan su aji aiki mu gane mutum nawa sun kabaro irin su a cikin ma'aikatan sun kai aiki. In ba mu yin haka nan, wallahi za a wai gari mutum ya taɓa ga ƙofa ya shiga ga ƙofa ya taɓa can ƙofa. Ba baƙo abu ne ba a Zamfara mu taya murna ga mutum ya zan CP ko AIG ko DIG har IG Allah ya bamu. Muna godiya ga wannan ni'ima. Yanzu ga wasu masu tasowa su ma muna fata Allah suka ya sa suka yi can. To amma su sani mu suke wakilta. Girman su, matsayin su, damar da Allah ba su, muna da matasa masu ilimi da Allah ba ilimi na kowane fanni, su tabbatar da su ma sun yi wato ainihin ɗauka hannunsu su riƙa su ta wannan hanya. Su ma wata a ce bayan mai girma Musa Yusuf ya wuce ya kai AIG ko DIG ko IG, akwai CP, akwai AC, akwai ACP guda 100 'yan Zamfara wanda sanadiyar shi sun samu nan matsayi. Allah ta da haka. Don haka takaitaccen nasiha, mai girma kwamishina, nauyi ne Allah ɗora maka, dole ka yi gaskiya, dole ka riƙe amana, dole ka yi adalci. Da wannan ginshiƙai Allah zai ɗauka faɗarka zuwa sama. Ka kai lokacin da kai ka biyayya ba a biyayya gare ka, yanzu kana tsakiya, kana da na gaba, kana da na ƙasa, to sannan ka shiga tsakiya. Don haka ka ci gaba da biyayya ga na gaba gare ka, na ƙasa gare ka ka yi musu adalci, ka riƙe amanar Allah ya baka, Allah ɗaya sai inda za ka. Don haka duk wanda a wannan wuri ina ma kowa fata alkhairi. Wannan farin ciki na Zamfara gaba ɗai Allah ya ƙara mana shi. Yan uwa, mu yi fata alkhairi ga jihar mu da addu'a ga shugabannin mu ta alkhairi. Yin addu'a ga shugabanni ba fadanci bane, addu'a ce kawa kanka. Shugaba direba ne na jirgin sama ko jirgin ruwa.
Da kai da iyalanka duka ka kuna ciki. In kai mai addu'a yayi nasara, ya samu nasara, ya samu lahiya, gama lahiya, ka tsira. In kai mugu addu'a, kai za ka fara halaka. Allah ya taimake mu, ba mu nasara. Shugabannin Allah ya taimake su, sannan zai dora musu. Allah ya sa kowa kuma gidansa lafiya. Allahumma amina min al-khawfi wal ju'i wal qasm al-amwali wal anfusi was samarat wa min as-sabirin. Allah ka ba jihar mu zaman lafiya da karuwar arziki da cewa addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi wasa tare da shi, sannan mun yi aiki tare da shi. Musa ba bai samu wannan matsayi ba ba can, I mean, ba haka kawai ya samu wannan matsayi ba. He's very hard working,
Hello?
focused and
Assalamu alaikum.
diligent.
Eh?
Bai compromising anything game da aikin shi.
Wane ne?
He's very disciplined.
Okay. Gashi nan dai yana sama hanya.
Sometimes in na yi wani abu zai call me to attention.
Yana sama hanya, yana sama hanya.
I could recall akwai wani lokaci da muna tafiya tare da shi zuwa, ina cikin from Kaduna zuwa Abuja. Wani ya kira ni, nace mashi ina Zamfara. Sai da na gama da waya ya ce, "Me yasa kuke haka?" Ni ce, "To, haka ya yi haka." Sai na ce mai ina Abuja, zai ce ga wato ga labari. Kuma wallahi tun daga lokacin ban sake ƙarya ba ta waya na excellent. So Musa has been very nice man. Kuma yana kula da ɗan uwa, abokai da sauran mutane waɗanda suke gefe-gefe. To na san shi very kind, sannan bai da hassada. Kuma in kai abu, he correct you. That's why Allah ya kai shi wannan matsayi. Kamar da Allah ya kai brother ɗina His Excellency zuwa matsayin gwamna a wannan jiha. Ba ta roƙon Allah. To mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya sa alheri. Ya Excellency.
Thank you very much.
Another friend who is now an officer in Maiduguri Officer. Your Excellency, the way I know Musa Garba, I'm not surprised that he's now CP. Musa Garba, or CP Garba now, is a disciplined officer. Very, very disciplined. That's why during our time, we have a disciplined convoy. We have a disciplined setup in the government house. Musa Garba has never been a no, he is not a no-nonsense man. Whatever he has to do, he has to do it right. Whatever he wants, he must get it right. So, Musa Garba, all I can say is, I wish you all the best. And I know this is just the beginning of it. This is just the beginning of it. The way I know you. Inshallah, we are going to grow higher and higher and higher. And I wish you all the best. Thank you.
Yari, Executive Governor of Zamfara State, Right Honorable Speaker, Zamfara State House Assembly, SSG Alhaji Abubakar Nakwada, representative of the Emir of Gusau, other members of the high table, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Today is a very happy day for the family of late Galadima Buhari, one of our sons in the persons of CP Musa Garba has made it. One of our sons, Alhaji Musa Garba, has made it. He has started as an ASP in the Nigerian Police Force up to the rank of a CP. Why I am happy today is that I know it took us, there was a hurdle initially. We wanted him to go into the army, but he insisted he wants to go into the police force. I played a lot of role to convince the family to allow Musa to go into the police force. So we thank God Almighty today, Musa Is getting to the peak of his profession. We thank Allah, we pray for Allah to protect him. We hope in the near future he's going to be an Inspector General of Police. Allah shi bayar da nasara, na gode ƙwarai.
The member, National Assembly representing Zamfara Central, our own Commissioner of Police, representative of Sarkin Katsina Gusau, members of the High Table, our invited guests, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking Almighty Allah for this day. I believe it's a day that we should all remember, seeing our own son of the soil reaching the position of a commissioner of police in a very important state like Kaduna. You made us proud, and inshallah, this is just a stepping stone for you. Very soon, we're going to have the second IGP from Zamfara, inshallah. I see you getting there within the shortest possible of time, inshallah. When he came in yesterday, he drove straight into the government house, which was a sign of respect for a gentleman. I appreciate that. When he told me about this dinner today, I said, by the grace of Allah, I will be here. And thank Almighty Allah, we are here today. It is always a sense of pride to see your person get into such positions. And going forward, whenever we have such individuals get into such positions in their different fields, I think it is the duty also of the state to honor them. And therefore, I will also personally arrange for a special reception for you just to honor you. This is very encouraging for the younger ones. Life begins with a journey. Just like Malam said, you start somewhere in life. And this is exactly what has happened to him, and that is exactly what happened to me. And therefore, wherever we find ourselves in position, let's try to be our brother's keepers. Most importantly, let's do the right thing. If you do the right thing, in just a matter of time, you will get to where you never expected to be. And for me, it's a very good lesson for the younger ones. Wherever you find yourself, please take it very serious and do your best. When you do your best, Allah will always reward you beyond expectations. Like Malam Sodangi said also, CP, you also have a responsibility. And I still want to remind you, I know you're a responsible person, but remember, you are an ambassador of Zamfara State. Whatever you do, rightly or wrongly, it will impact on Zamfara. So remember this. Secondly, there will always be opportunities. Whenever you find yourself with such opportunities, remember the younger ones. Make sure by the time you leave office, You'll be proud to say, I was able to train X number of people from Zamfara State. So we continue to remind you, whenever there are new recruitment within the service, please remember you have brothers and sisters from Zamfara State. We are therefore counting on you, and inshallah, I know, based on your pedigree, you will not disappoint us. I congratulate you, and I wish you best. I wish you all the best, and inshallah, you will succeed. Not only that, your position is an important position. Bearing in mind the challenges we are facing in the area of security, we are just going to count on you also to put in your best in terms of advice, in terms of whatever you can do to help Zamfara State overcome these security challenges, inshallah. Therefore, congratulations once again, and I wish you all the best. Zan yi magana da Hausa. Kamar yadda muka zauna a wannan wuri, muna murna, muna taya ɗan uwanmu murna bisa ga ci gaban da ya samu da ɗaukaka da Allah ya mashi. Yau shine kwamishina na police, kuma kwamishina na police na jiha irin ta Kaduna. Yau dai in ana maganar Najeriya, ana maganar Arewa, mun san cewa kusan duk ɗan Arewa yana alfahari da jihar Kaduna. To Allah ya bashi wannan matsayi. Allah ya bashi wannan matsayi ne saboda yanda ya taso tun daga farko, mai ladabi, mai biyayya, mai bin umarnin iyaye, mai bin umarnin Allah. Kuma duk inda ya samu kanshi yakan yi abin da ya kamata ya yi. Shi ne fa yau Allah ya bashi wannan matsayi. Saboda haka abun koyi ne gare mu cewa duk inda muka samu kanmu mu yi abin da ya kamata, mu zama masu ladabi, mu zama masu tarbiyya. Kamar yadda na faɗa mashi, yau duk inda ya je za a ce ɗan ina ne, za a ce ɗan Zamfara ne. Yau inda abun asha yayi, da dukan muna kuka saboda mai ɗan Zamfara ne. To yau gashi mun zauna a wannan wuri ko muna murna, muna cikin farin ciki bisa ɗaukakar da Allah ya mashi. To wannan babban darasi ne a gare mu na rayuwa baki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda na gaya mashi, ina kira gare shi da ya riƙe wannan aiki, kuma in Allah ya yarda ba nan zai tsaya ba. Da ikon Allah zai zama mana na biyu Inspector General wanda muka bar shi canji a wata. Sannan na yi kira gare shi, wannan hali ko matsayi da Allah ya bashi, ya tuna da ƙannen shi wanda ke nan baya, inda duk wani lokaci da aka samu ɗaukan ma'aikata ya tuna yana da 'yan uwa a Zamfara, yadda shi ma in ya gama zai iya bugun ƙirjin shi ya ce, alhamdulillahi, ni ma ga irin mutanen da na dasa a lokacin da Allah ya bani wannan dama. Saboda haka muna taya shi murna kuma muna roƙon Allah ya kare shi. Allah ya mana jagora baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai iko ga kowa da komi, wanda ya ba mu dama wannan lokaci mu taru a nan domin ku taya ni murna ga wannan matsayin da na samu. Alhamdulillah, na yi godiya ga Allah da ganin wannan lokaci da irin soyayyar da mutane suka nuna mani, abokanai da 'yan uwa da abokan arziki.
Shiga na aikin nan, na shiga ne Allah ya sani domin kishin ƙasata da kishin garina da kishin addinina. Kuma na yi iyakacin ƙoƙari na duk lokacin da na samu dama in taimaka ma 'yan jihar Zamfara, na taimaka masu. Mutane duk wanda muka yi aiki da su lokacin sun sani, duk lokacin da za a ɗauki 'yan sanda zan tabbatar da cewa mutanen Zamfara tun ma ba mutanen Gusau ba sun shiga aikin nan. Yanzu magana da nake yi, cikin waɗanda muka lokaci na suka shiga aikin nan sanda akwai wanda suke chief superintendent of police. Wallahi ba a yin wata 2 wani bai kira ni ba neman godiya ya ce ni ne dalilin shiga aiki, sun ya zamance da shi ma. Lokacin da aka yi decoration namu Abuja, mun fito ana hotuna waje, wani yaro yana so ya zo waje ana kakkare shi ana tare shi, sai ce yara na su bai shi, sai zo ya ce ya taso daga Jigawa ne, shi police ne, ya ce ya samu labarin za a yi wannan decoration, ya taso daga Jigawa ne kawai domin ya zo a canjin wannan occasion, domin ya ce ni ne sanadiyar shiga shi aikin ɗan sanda. So kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, insha Allah duk wata dama da ta samu ko a aikin ɗan sanda ko ma wasu ayyukan da na ina da dama in taimaka, insha Allah kamar yadda aka saba zan taimaka. So da wannan nake ƙara godiya ga His Excellency and his entourage da cewa Allah mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, na gode. Thank you very much. Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, we are proud of you. The Honorable Speaker, Zamfara State House of Assembly, the Secretary to the State Government, other distinguished guests on the high table, ladies and gentlemen, good evening. I don't think I have a qualifying word to express my happiness today. My people have shown love to me, and there is nothing that I can give to pay back the love shown to me today. Your Excellency, we assume our offices almost at the same time. I reported to Kaduna State as the Commissioner of Police on the 2nd May 2023. You assumed office on the 29th May 2023. What coincidence? Since after my assumption of office, I never visit home. Yesterday, I decided to visit home. I said, before I go to my family, I will first of all pay my respect to my humble governor. From Kaduna, I went straight to the government house. Believe you me, the way and manner His Excellency received me, I was highly delighted. I came at a time that the Iman family were having a courtesy call to His Excellency, and because of his humbleness, he said they should call me because I'm a citizen of Gusau, so I'm supposed to be in that meeting. I'm highly honored. Thank you, sir. When I told him that I am going to have my walima today, I told him, I said, because I know that because of the exigency of your job, maybe you may not be able to attend. He said, no, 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 City. By the grace of God, I will attend your event. He said he has an event with the Emir immediately after that he's going to come here, and it has become a history. Thank you very much, sir. Sir, there are few people here that can testify the kind of person I am. When I was ADC, I used that opportunity wisely, in the sense that I cannot remember how many citizens of Zamfara State that I assisted to be enrolled in the Nigerian Police Force. That time, 1999, when IG, Tafa Balogun was the IG, we used to have recruitment almost every 6 months. Whenever there is recruitment, luckily enough for me, the special advisor security, late Major Bala, I met him and told him that, look, we should not allow this opportunity to slip out of our hands, that we must make sure that we recruit as much as possible citizens of Gusau and the entire Zamfara State. And that was what we did. Every time we have a recruitment, I must make sure that Zamfara State citizens, particularly Gusau indigenes, were recruited into Nigerian police. But we have CSPs down that we assisted to become. So Alhamdulillah for that achievement. And I want to assure you that I will continue to do that by the grace of God. Sir, like I said earlier, I don't have qualifying ways to express myself because of the number of people that graced the occasion, and it's all because of me. So I thank everyone that comes here, and I wish you a safe journey back to your various destinations. Let me say something in Hausa as well. Salam.